Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani lauya mai suna Suraj Abubakar ya shigar da kara babban kotun jihar Kano kan mawakin Dauda Kahutu Rarara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Barista Suraju Abubakar ya shigar da kara babban kotun jihar Kano kan mawaki Dauda Kahutu Rarara da Adamu Fasaha bisa zargin bata sunan Farfesa Ali Isa Pantami. Hunan TV ta rawaito cewa mai karan na neman kotu ta bayyana cewa mawakin da bidiyoyi da ake zargin mawakin sun wallafa sun taɓa kimar martabar Pantami. Takardar karan ta nuna cewa ana zargin suna jingina wa Pantami zarge-zarge da suka hada da shan miyagun ƙwayoyi, maye, sata da mallakar dukiyoyi da aka samu ta hanyar cin hanci da rashawa. Lauyan ya kuma roki kotu da ta hana waɗanda ake kara ci gaba da wallafa irin waɗannan waƙoƙi da bidiyoyi, umurce su su janye abubuwa da suka wallafa da ake korafi a kansu, tilasta musu neman afuwar Pantami a manyan jaridu biyar da kuma shafukansu na sada zumunta. Sannan ya nemi a biya diyyar naira biliyan 100 saboda abin da ya bayyana a matsayin ɓata suna. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.